Bata bar bedroom ɗin ba sai da Zee ta shiga wanka sannan ta bar bedroom ɗin ta koma falo. Iye, ashe ƙanwata ta girma, ta kusan samo min jika, Samir ya faɗi don yanzu Daddy yake gaya masa cewa Sakina na da juna biyu. Ai Sakina na jin haka da gudu ta wuce bedroom ɗin Daddy tana dariya. Kafin ta shiga bedroom ɗin ta ji yana cewa, "Ikon Allah, Allah ya kawo mu. Yau kunya ta baby take ji." Dariya Daddy ya yi kafin ya ce, "Daman haka rayuwa take ai, tashi mu je na kai ka masaukinka ka samu ka watsa ruwa sai ka zo ka ci abinci." Kai Samir ya gaɗa ya miƙe ya bi bayan Daddy. Wasu ɗakuna guda biyu da ke kallon part ɗin Daddy inda suke saukan baƙi maza idan sun zo ya kai Samir. Key ya saka ya buɗe bedroom ɗin ya kalle sa ya ce, "Ka shiga ka watsa ruwa ka zo ka ci abinci." Da to Samir ya amsa ya shige bedroom ɗin, shi kuma Daddy ya koma part ɗinsu. Ko ina fes ya tarar dan ɗazu Daddy ya saka cucu ta gyara bedroom ɗin. Babu tarkace a bedroom ɗin, daga gado sai ɗan ƙaramin wardrobe sai mirror shi kenan. Kayan jikinsa ya rage, ya bar iya gajeren wando ya shiga wanka. Sai da ya fara wankan sannan ya tuna da akwatinsa da ya bari a cikin mota. Gashi yana son ɗaukan towel da jallabiya a ciki, dan baya son in ya fito ya maida kayan da ya cire. A haka dai ya wanka ya sake maida boxers ɗinsa da ya cire ya fito. Kasancewa jikinsa a jiƙe yake yasa da ya saka boxers ɗin komi nasa ya bayyana ta cikin boxers ɗin. Shiru yana tunanin wani abu. Can wani tunani ya zo masa, wayarsa ya ɗauka ya kira ta. Tana cikin shirya ta ji wayarta na ringing, ɗaukar wayar ta yi tare da duba wanda ya kiranta. Ganin sunan Yaya Samir ne ya sa ta miƙe da sauri tare da ƙara a kunnenta tare da yin sallama. "Assalamu alaikum Yaya Samir." "Wa alaikum salam. Please ki zo ki karɓi key ki ɗauko min akwati a bayan mota." Tom kawai ta amsa. Ta saka hijab ta fito falo. Ganin baya falo ya sa ta sake kiransa a waya. Kamar ya san dalilin kiran nasa ta ji ya ce, "Ina cikin ɗaya daga cikin bedrooms ɗin da ke kallon part ɗin su Daddy." "Okay, ga ni nan," ta faɗi tare da nufar ƙofar falon ta buɗe ta fita. Ta nufi inda ya kwatanta mata, tana zuwa gaban bedroom ɗin ta tsaya. Ta ƙarasa gaban ɗayan ta yi knocking. Jin shiru ba a buɗe ba ne ya sa ta sake yin knocking ɗayan bedroom ɗin. Bata jima da knocking ba aka zo aka buɗe ƙofar. Tsaye ta gan shi daga shi sai boxers, idanun ta sauka akan Hajiya babbarsa, ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da cewa, "Ina key ɗin?" Ɗan guntun murmushi ya saki tare da cewa, "Kunya ta kike ji Zee?" Bata bashi amsa ba sai ma sake maimaita abin da ta faɗi ta yi. Miƙa mata key ɗin yayi ba tare da ta kalle shi ba, ta saka hannu ta karɓa, ta juya ta bar wajen, shi kuma ya rufe ƙofa ya koma ciki. Tun kafin ta ƙarasa mota ta kunna ta, tana zuwa ta buɗe bayan motar ta ɗauko akwatin, ta mayar ta rufe, ta kashe motar ta juya ta bar wajen. Gateman ya bi ta da kallo tare da cewa, "Alhaji Samir ko aure ya ƙara?" Ganin ba mai bashi amsa ne sa shi jan bakin shi ya shiru. Zee kuwa bayan ta bar wajen bata tsaya ko ina ba sai bedroom ɗin ɗazu. Ta sake yin knocking. Ta jima tana knocking ba a zo an buɗe mata ba. Murɗe ƙofar ta yi tare da buɗe ta. Ashe ƙofar a buɗe take ma, ta faɗi tare da jan akwatin ta shiga da shi tare da mayar da ƙofar ta rufe, ta ƙarasa cikin bedroom ɗin. Bata gan shi ba, da alaman yana toilet. Samir kuwa ba don komai ya sa ya koma toilet ba face fitsarin da yake ji. Ajiye mai akwatin ta yi ta juya da niyan barin ɗakin sai ta ji ya ce, "Har kin dawo?" Ba tare da ta juya ba ta ce, "Eh, na kawo, ga key ɗin nan saman gado." "Okay, thank you, never mind," Zee ta amsa tare da yin bakin ƙofar ta buɗe ta bar bedroom ɗin ta koma part ɗin su Sakina. Daddy da Sakina. Yana shiga ya da ita kwance tana shafa cikinta tana murmushi. Murmushi ya shi ma tare da rufo ƙofar ya ƙarasa ciki ya hau gado ya kwanta kusa da ita tare da cewa, "My beauty, wannan murmushin fa." Kallonsa ta yi, murmushi na ƙara faɗaɗa a fuskarta, ta nuna masa ciki da ido. Sai da ta ga ya kalli cikin tukunna kafin ta buɗe baki ta ce, "Idan ina tuna nan da wata 9 zan haifi baby sai na ji farin ciki na musamman." Hannunsa ya ɗaura saman cikin, shi ma ya buɗe baki ya ce, "Ai na fi ki farin ciki my beauty, fata na kawai Allah ya sauke ki lafiya." "Amin ya Allah my sugar." Haha, yau kuma my sugar na koma kenan? Eh mana, kullum ƙara zaƙi kake, don haka daga yau ka tashi daga baby ka koma sugar. Lakutan hancin ta yayi yana sakin murmushi tare da ce, "Ke kuma baby zuma." Dariya ta yi tare da cewa, "Kai kuma baby ice cream." A'a, ke ce dai ice cream, ke ce zuma, bari ma ki gani na ɗan sha ice cream ɗin na kafin na gama wanka. Yayi magana bai tsaya jin amsar ta ba ya saka hannu ta saman rigar ta ya fito da breast ɗinta ya tura a baki ya fara sha. "My sugar, su yaya fa suna gidan nan yau." Ɗan cire breast ɗin yayi kaɗan daga bakinsa ya ce, "To sai me? Sai me ni da breast ɗin matata? Bana jin kunyan kowa wallahi," ya faɗi tare da mai da breast ɗin cikin bakinsa ya ci gaba da sha. Zaro idanuwa Sakina ta yi tare da cewa, "Haba dai my sugar, wallahi wasa nake yi.
Da a gaban momin Zara ka ce za ka iya sha ba tare da ka ji kunya ba, ba zan yarda ba, amma ban da gaban Zee da yayana. Shi dai bai tanka mata ba, sai kallon da yake binta da ita yana kallon ta ya ci gaba da shan abin shi tare da lumshe idanuwa. Yana cikin sa sai ya ji Samir na sallama a bakin ƙofa. Bayan da ya iya haka ya saki breast ɗin nata suka sauka daga saman bed. Gyara rigar ta Sakina ta yi suka fito falo, zaune suka same shi da Zee suna hira. Dan da ya zo ya sallama, Zee da ke cikin bedroom ɗin ta ji ta fito. La Bestie, ba sai ku ƙarasa dining ba ku ci abinci? Ku fa ba baƙi ba ne, ni kan baƙuwa ce. Sai dai ko ya Samir, Zee ta faɗi tana murmushi. Ai dole ki yi murmushi, ke ba baƙuwa ba ce yarinya. Sakina ta faɗi. Inna lillahi. Ya Samir, wai yau ni bestie take kira da yarinya. Ko da yake ni ma zan yi auren nan, kin ga in na yi aure dole ki shiga hankalinki yarinya. Ko kin yi aure ke yarinya ce, Sakina ta sake faɗi haɗe da fashewa da dariya. Saboda zaki haihu nan da wata 9 shi yasa, Samir shi ma ya faɗa. Ware idanu waje Zee ta yi tare da miƙewa ta ƙarasa inda Sakina take, ta riƙo hannuwanta ta ce, wai bestie, da gaske ciki ne da ke? Da gaske bestin mu kin kusan zama nani? Uwa dai ko daddy? Ita Sakina ce nani, Zee ta faɗi tare da rungumo Sakina. Ta ce, congratulations my bestie. Ina taya ki murna sosai da sosai, Allah ya raba lafiya. Thank you my lovely bestie. Allah ya nuna min ranar aurenki. Da amin, Zee ta amsa ta saki Sakina. Kama hannun Sakina ta yi suka wuce dining. Abinci ta zuba musu, ita ma ta zuba nata da na daddy. Suka zauna suka fara cin abincin, suna ci suna hira gwanin ban sha'awa. Bayan sun kammala ta sake ƙwallawa Cuci kira ta zo ta kwashe kayan ta kai kicin. Su kuma suka miƙe suka koma falo suka ci gaba da hira. Ba su suka tashi ba sai da aka kira sallar Magrib, sannan Daddy da Sakina suka shiga toilet da ke cikin falo suka ɗauro alula suka wuce masallaci. Ita kuma Sakina da Zee suka shiga bedroom ɗin da ta sauke Zee suka ɗauro nasu alolan, ta shimfiɗa musu sallaya suka tada sallah. Bayan sun idar azkar suka yi, sai da aka kira sallar isha'i suka yi tukun kafin suka sake fitowa. Cucu ta kira ta ce ta dafa musu abinci mara nauyi, ta amsa da to. Tana koma kicin ta ɗaura musu taliya da kifi, don yanzu in ta ce za ta ɗaura nama ba zai dahu da wuri ba har su ci. Su Daddy ma ba su suka dawo ba sai da suka yi sallar isha'i sannan suka shigo suka ɗaura daga inda aka tsaya. Suna cikin hira Cucu ta kammala taliyan ta ajiye saman dining, ta sake komawa kicin ta gyara ta ci nata a wajen ta koma bedroom ɗinta. Kaɗan suka ci abincin don ba wani yunwa suke ji ba. Bayan sun gama Samir ya yi musu sai da safe wuce masaukinsa. Ita ma Zee ta yi musu sai da safe ta wuce nata masaukin, su Daddy ma suka wuce nasu bedroom ɗin. Zara bayan ta yi wanka ta tattara inata inata ta koma bedroom ɗinta, tana zuwa ta tarar da Na'ima ta gama gyara bedroom ɗin tana wanke toilet. Bayan ta gama ta fito ta wuce ta je ta dafa mata taliya ta kawo mata. Ragowar ta ajiye akan dining, ta ɗauki wanda za ta zuba wa kanta a plate ta wuce bedroom ɗinta. Bayan Zara ta gama ci ta fito ta ɗauki plate ta kai kicin. Kallon dining ɗin ta yi ta ga kula. Bedroom ɗin mahaifiyarta ta shiga. Ta kalle ta ta ce, "Mom, akwai abinci a saman dining in za ku ci, ni bari na je na huta na gaji." Cikin mamaki Hajiya Sadiya ta kalli ‘yarta tare da cewa, "Kina nufin Ni'ima girki ta mana yau?" "Eh mommy," Zara ta amsa tare da juyawa ta fito ta bar bedroom ɗin ta wuce nata bedroom ɗin. Bayan fitar Zara, Hajiya Sadiya ta kalli ƙawarta ta ce, "Hajiya Maryam, mu je mu ci abinci kafin ki wuce," ta faɗi tana kallon ƙawarta da ke haɗa kayanta don anjima za ta wuce gidan mijinta domin zuwa yi musu aiki, don ta haka ne za ta samu abin da take so, amma zamanta a nan babu wani amfani. Da to ta amsa ta tashi suka fita. Taliya suka ci, bayan sun gama Mom Zara ta kwashe kaya ta kai kicin suka koma bedroom. Bayan Hajiya Maryam ta gama haɗa dukkan tarkacenta, Hajiya Sadiya ta raka ta har motarta tare da yi mata fatan samun nasara. Ta hau motarta, gateman ya buɗe mata ta bar gidan. Sai a lokacin ita kuma Sadiya ta juya ta koma gida. Bayan ta ƙarasa ƙofar gidan ta yi fakin motarta a waje. Ta ƙarasa ƙaramin ƙofar ta shiga ta yi knocking. Laure da Alhaji Musa na kicin na girki suka ji ana knocking. Alhaji Musa zai je ya buɗe sai Laure ta dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Ka ci gaba da juya min kayan miya, bari na je na duba." Bata tsaya jin me zai je ba ta juya. Bata ƙarasa bakin ƙofa ba ta ce, "Waye?" "Ni ce," ta ji an ce. Buɗe ƙofar ta yi, ganin Hajiya Maryam ne ya sa ta haɗa rai tare da cewa, "Me ya kawo ki nan?" Hajiya Maryam bata bata amsa ba sai ma durƙusawa da ta yi kan gwiwoyinta ta kama ƙafafun Laure ta shiga bata haƙuri, "Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki yafe min, na yadda zan zauna a matsayin 'yar aikin ki." Dariya Laure ta yi haɗe da tafa hannu kafin ta buɗe baki ta ce, "Shi kenan, ba damuwa. Daman aiki ya min yawa, ina neman mai taya ni, ɗauko akwatin ki mu shiga daga ciki." Laure ta faɗi tare da juyawa da niyyar barin wajen. Juyon da za ta yi idanuwan ta ya sauka kan motar Hajiya Maryam da ke fake a waje.
Mai da dubanta ta yi kan Hajiya Maryam tare da cewa, wannan motar daga yau ta zama ta. Tam shi kenan, ba komi, Hajiya Maryam ta amsa. Murmushin jin daɗi Laure ta yi kafin ta juya ta koma ciki, ita kuma Hajiya Maryam ta buɗe gate ta shiga da motar ta je ta yi fakin, ta sake dawowa ta kulle ƙofar, ta ja akwatin ta ta wuce ciki. Shigowar ta falo ke da wahala idanuwanta suka sarƙe da na Alhaji Musa. Ɗauke kai Alhaji Musa daga kallonta ya mai da dubansa kan Laure, ya buɗe baki ya ce, haba Laure, da hankalinki da komi zaki bar ta ta shigo mana gida? Kallon Hajiya Maryam Laure ta yi, ta mai da dubanta kan Alhaji Musa ta ce, sorry masoyi, ni ban ma so barinta ta shigo ba, amma ce min tai za ta zauna a matsayin 'yar aiki, shi sa na barta ta shigo, tunda kaga dama ka ce baka son na dinga aiki sosai. Kaga tunda ta zo komai ta kwana gidan sauƙi za ta dinga yi mana daga yau. Ajiyar zuciya Alhaji Musa ya sauke kafin ya sake buɗe baki ce, haka ne kuma, to shikenan, ki ce mata ta ɗau kayanta ta kai can bedroom ɗin masu aiki. Yana gama faɗin haka ya juya ya bar wajen ya wuce bedroom ɗinsa. Laure ta bisa da kallo sai da ya shige tukunna. Ta mai da dubanta kan Hajiya Maryam ta ce, ɗauki kayan naki ki kai tsohon bedroom ɗina ki ajiye, ki shiga kicin ki ƙarasa girkin da na fara. Ni bari na je na kula da mijina. Tana kaiwa nan bata jira mai Hajiya Maryam za ta ce ba. Ta juya ta bar wajen ta bi Alhaji bedroom. Da kallo Hajiya Maryam ta bi Laure da shi. Bata ɗauke idanuwanta daga kallon wajen ba har sai da ta shiga bedroom ɗin, sannan ta ɗauke idonta tare da cewa, wai mijinta zaman dadiro suke. Wallahi babu maganan miji a nan tunda ba a ɗaura muku aure ba. Ta faɗi tare da sakin murmushi mai ciwo, kannan ta ɗauki akwatinta ta yi bedroom ɗin Laure. Bayan ta tura bedroom ɗin ta shiga ciki. Kallon bedroom ɗin ta soma yi, wai yau ni Hajiya Maryam ni zan kwana kan katifa ba saman gado ba. Katifan ma na 'yar aiki, ko da yake zaman da zan yi na ƙanƙanin lokaci ne kawai, ai ba komai, zan yi haƙuri a haka har na samu biyan buƙatata. Ta yi magana cikin ƙwarin gwiwa tare da ƙara sa ta ajiye akwatinta gefe ta zauna saman katifan tana tunanin yadda za ta saka Alhaji Musa wannan spam ɗin da suka yi da malam ba tare da Laure ta ci abincin ba, sannan ta samu ya kusance ta. Dan da ta yi haka ta san komi ya zo ƙarshe. Tunawa da ta yi da girkin da Laure ta ce ta ƙarasa ya sa ta ta miƙe tare da buɗe ƙofar ta wuce kicin.